Wallahi tallahi, duk wanda bai bi annabi ba, ba zai shiga aljanna ba. Kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda bai bi wani ba, ba zai shiga aljanna ba muji. Kaga wannan magana ce ta gaskiya guda ɗaya. Sai in kawo maka dubban mutanen da basu bi shi ba kuma ka yarda da su. Ka yarda da Abubakar, ka yarda da Umar, ka yarda da Usman, bar ma ta sahabbai, ka yarda da tabi'ai, bar ma ta tabi'ai, ka yarda da Imam Malik ibn Anas, ka yarda da Imam Shafi'i, ka yarda da Imam Ahmad ibn Hanbal, duk ba su bi shi ba shi wannan wali wana. Ba su san shi ba ma, dan tsakanin shi da su shekaru ɗaruruwa ba su bi shi ba. Kuma muna kyautata san dukkanin waɗannan 'yan aljanna ne. Ba su san shi ba a tarihi ma, san ba a yi shi ba ma lokacin da su suka zo duniya, kuma za su shiga aljanna. Ko ba haka ba? Insha Allah za su shiga aljanna. To me yasa da ya zo daga baya sai aka ce shi ɗin kuma sai in an bi shi ne sannan kuma za a shiga aljanna?
Yanzu matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan murnan aihuwar Annabi musulunci ne, yanzu har a tsaya ana lalume? Yanzu bai kamata a buɗe mai sura su kutum da guda ba? Bai kamata aya ta bullo ƙololo ta yi bayani a kai ba? Kuma duk yadda kake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kai na Fatima, ka kai na Aisha, matansa ba su taɓa cewa mu haɗu mu yi murnan haihuwar mijinmu ba. ‘Ya'yansa ba su taɓa haɗuwa suka ce mu yi murnan haihuwar babanmu ba. Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Usman ba su taɓa haɗuwa suka ce mu yi murna. Don Allah, kai a tunaninka wannan abun daidai ne waɗannan duk su ƙi? Saboda Allah, wannan abun a ce maka na rubuce, na rubuce, a yi shi, a yi shi, a yi shi, yaya za a yi dalilin maulidi ya ɓuya? Bai kamata ya ɓuya ba, domin babban al'amari ne. Babu ne kawai a musulunci, babu ne, babu ne kawai, babu ne. Saboda haka inda za ka saurari jawaban maulidi guda 10, za ka ji kowane taro abinda suke hujja da shi akan maulidi daban da na waɗancan, waɗancan daban da na waɗancan. Kuma a ce maulidi addini ne, mu a ce ba mu yi, a ce ba mu yi ma sigir. A ce maulidi addini ne, a ce ba mu yi. Ya ce mu ɗangale wandon mu, mun ɗangale. Wallahi Annabi ko fan ya ce mu fito da shi, wallahi da fan da mu fito. Wallahi ma. Amma a ce murnan aihuwansa ya ba da izini a yi, a ce ba da mu yi ba, ai bai kamata ba. To babu ne, babu ne, babu ne. A Ahalari babu, Iziya babu, Ashmawi babu, Risala, duk littafin da ka buɗe babu. Ka taɓa ganin wani wadda ya je ya buɗe littafi a gaban malami zai karatu aka ce mishi ga fasalin maulidi? To kai ka yi tunanin shi mai Ahalarin bayi son Annabi ne da bai kawo ba? Mai Iziya, mai Risala, duk masu littattafan nan ba su son Annabi ne? Ka san cewa suke saboda babu maulidi mu makiyan Annabi ne. Kuma zuciya ba za ta karɓa ba. Kai ka kalle mu ka ce mu makiyan Annabi ne, sai dai ka faɗa don ka cutar. Amma kai ma ranka ba zai yadda mu a ranmu wai muna kin Annabi ba. Wani ya zo ya gaggasa mana maganganu, a'a kaza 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 kaza, ya ta faɗa faɗansa, mu makiyan Annabi ne, mu masu meye meye. Sai muka haɗu da shi a gareji wajen gyaran mota. Yana gani na ta algafarta malam, muna jin ƙoƙarin da kake. Na ce ƙoƙarin kiyayyen Annabi? Sa shi ma zuciyarsa ba za ta karɓa ba. A ce dai mu makiyan Annabi ne, ta yaya haka zai faru? Ai ba zai yiwu ba. Kai ma ba za ka iya gamsar da kanka mu makiyan Annabi ba ne. Ka je ka samu matarka ka tara su ka ce mu makiyan Annabi ne, ka mata bayani, ba za ta yadda ba. Ba za ta yadda ba ita ma. Kawai abin baya addini ne, kamar yadda muka faɗa ne man sagir, ba ma gaba da su, ba ma kiyayya da su, kawai abin ba addini ba ne. Shi kenan, iya inda muka tsaya kenan.
Duk mun yi imani da su ko muna koyan addini a cikin su, amma cikin waɗannan littattafan ba ɗaya daga cikin su da ya kawo babi ko fasali na maulidi. To me yasa ba su kawo ba? Yanzu muna neman illa da ta sa ba su kawo ba. Ko dai dukkaninsu sun yi mantuwa shi yasa ba su kawo ba, ko kuma dukkaninsu sun ɓoye ilimi, ko kuma dukkaninsu sun jahilta ba su san fallan maulidi ba da haka ba su kawo shi ba, ko kuma maulidi ba addini ba ne da haka ba su kawo shi ba. Saboda haka cikin waɗannan dole a yi ɗaya. Mantuwa suka yi gaba ɗaya, ilimin su ne bai kai ba, ɓoye gaskiya suka yi, a aƙidar su shi ɗin wannan ba addini ba ne da haka ba su rubuta shi ba. Dole ne a nemi ɗaya daga cikin biyaye, dole ne. Wannan shine hanyar tattaunawa. Wannan kaga shine usulubin da aka bi a nan gurin. Ɗaya ne daga cikin asalai na jadal, na tattaunawa tsakankanin mutane. Idan wani zo ce maka kana kin wane, kai ka ki wane, sai ka ce ni ba kin sa nake ba. Ba ka son wali, sai ka ce ni ba na kin kowane wali. Wallahi tallahi ina son wali, kuma ni bana inkarin karamarsa, na yadda wali ne, na yadda yana da karama, bana inkari, bana masa hasada karama da Allah ya bashi, Allah ma ya kara masa wata doriya akan ta da. Amma rigimar fa ba akan kasancewar sa wali ba ne ba. Kuna barin babin da ake musu, kun bar filin dagar kun shiga wani wuri daban. Maganar ba wai karamar sa bace ba, yana da karama na yadda, shi wali ne din na yadda. Amma maganar abishi, waye ya ce abishi, nan ne inda musu yake. Wane ne ya ce abishi, nan rikicin yake.
Ni na da shi wali ne, amma ni annabi zan bi, ba zan bi shi ba. Dalili na ba zan bi shi ba, ba wai dan ba wali ba ne ba, wali ne, Allah kara masa karama. Amma abin da yake faruwa shine, na san tarihin haihuwarsa, an haife shi shekara ta 1150, wato kenan bayan hijira shekara ta 1150, wato kenan bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya da shekara ta 1000, bayan Annabi ya bar duniya da shekara 1140 da wani abu, sannan sai aka haifi shi wane da aka ce masa waliyi ko mai karama. To wannan tarihin na shekara 1040 da wani abu, da 140 da wani abu, mutane sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi haji, sun yi zikiri, sun yi hailala, sun yi istighfari, salati duk sun yi, salatin da ba nashi ba, zikirin da ba nashi ba, sallar da ba irin tashi ba, irin wanda Annabi ya koyar, ta yi ko ba ta yi ba? Za su shiga aljanna ranar tashin kiyama ko ba za su shiga ba? Amma fa ba shi suka ba, dan lokacin ma ba haife shi ba. Addinin su yayi. To dan me sai da aka haife shi kuma sai yayi juyin mulki ya ce sai an bi shi za a shiga aljanna? Kaga inda rikici ne. Da haka idan gurin idan kana son a zauna lafiya ka daina ba ruwanka da wali. Duk waliyai bayan Allah ne, mun yarda da su waliyai ne, ko mun yarda suna da karama, amma biyayya wa aka ce abi? Annabi aka ce abi, shikenan magana ta kare. Wallahi tallahi duk wanda bai bi Annabi ba ba zai shiga aljanna ba. Kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda bai bi wanda ba ba zai shiga aljanna ba muji. Kaga wannan magana ce ta gaskiya guda ɗaya. Sai in kawo maka dubban mutanen da ba su bi shi ba kuma ka yarda da su. Ka yarda da Abubakar, ka yarda da Umar, ka yarda da Usman, bar ma ta sahabbai, ka yarda da tabi'ai, bar ma ta tabi'ai, ka yarda da Imam Malik ibn Anas, ka yarda da Imam Shafi'i, ka yarda da Imam Ahmad ibn Hanbal, duk ba su bi shi ba shi wannan wali wana. Ba su san shi ba ma, dan tsakanin shi da su shekaru ɗaruruwa ba su bi shi ba. Kuma muna kyautata san dukkanin waɗannan 'yan aljanna ne, ba su san shi ba a tarihi ma, san ba a yi shi ba ma lokacin da su suka zo duniya, kuma za su shiga aljanna. Ko ba haka ba? Insha Allah za su shiga aljanna. To me yasa da ya zo daga baya sai aka ce shi din kuma sai in an bi shi ne sannan kuma za a shiga aljanna? Kaga a nan gurin inda malaman za su yarda a riƙa tattauna a haka a cikin ruwan sanyi, ba zagi, babu fada, babu wane kaza ne, wane kaza ne, to da shi kenan. Kar a cewa wane kowa komai dai kawai a tattauna. Allah samu gane. Ba sai da mun daɗe dan ja aya ta gaba mu.
To sa'an nan kuma ƙa'idar biyayyar manzan Allah, ƙa'idar ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a mai littafin Ashifa Alqadi Iyad ya ce alamar kana ƙaunar manzan Allah shine ka bi sunnar shi, ba ka zauna kai ta shegantaka a cikin gari ba sai 12 ga watan Rabi'ul Awwal ka je ka zuba wa 'ya'yan musulmi ICD a ruwa su kasa bacci, a kwana ana cewa ana ƙaunar manzan Allah. Ƙarya ta farko da kuka yi wa manzan Allah tukuna ita ce cewa an haifi manzan Allah 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Duk wanda ya faɗi haka in bai tuba ba sai ya shiga wuta. Ba inda aka ruwaito a cikin hadisi cewa an haifi manzan Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Don wannan maganar na ji Ahlus sunna ba sa tsaya suna tantance maganganun da suke faɗi. Ahlus sunna wallahi akwai wani ilimi dole sai kun koye shi. Wannan ilimi shine ilimin tace maganganu, shi ake kira ilmu mustalahil hadith, shi ake kira ilmul jarh wa ta'dil, shi ake kira ilmu tahqiq. Dole ne sai kun tsaya kun yi wannan ilimin, in ba haka ba kowace bankaura ku ɗauko ku nannaɗa ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wuta za ka tafi. Saboda hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim da Sahih na Ibn Hibban, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, wanda ya min ƙarya da gangan ya tattali mazaunin shi a wuta. Wannan lafazin Bukhari ma ya ruwaito shi. A riwayar Ibn Hibban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala alayya ma lam aqul, wanda ya faɗi maganar da ban faɗi ba ya danganta mini, falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya tattali mazaunin shi a wuta. Babu dalili. Ku je ku faɗa ko ina dangas, ku ce Albani na Zariya shi ya ce. Babu inda aka ruwaito a hadisi cewa an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Babu wannan. Wannan ƙalubale ne na jefawa kowa. Duk wanda ya gama zafin kai ya huce, ka ce ya kawo, ya kawo da isnadi, haddasana haddasana, ko ya kawo a cikin littafin hadisi da isnadi an ruwaito wani malamin hadisi ya ce sahihi ne. Babu. Dan sanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba a san waye shi ba, ba a san waye zai zama ba.
Ba annabawa ma a zamanin, balle a ce ana sa rai shi ma zai zama. Kawai suna ganin shi rajulun adi, kawai gama gari ne. Sai da aka haife shi ne aka ga a'a, wannan ba gama gari ba ne. Bayan shekara 40 da haihuwar shi sannan aka je aka fara bincikar wannan mutum da ya zama babban mutum, yaushe aka haife shi. Kamar galibinmu ne nan, duk wanda yake sa'o'in mu ɗin nan, duk wanda ya ce ga yadda aka haife shi, dai ba gidan 'yan boko aka haife shi ba ko 'yan Arabiya, sai dai ya kintaci faɗi. In ka je ka tambayi babanka, "Baba, yaushe aka haife ni?" Sai ya ce ran da Sardauna ya zo nan. Sardauna sau nawa ya zo Bauchi? Ko kuma ya ce ran da aka yi yaƙin NEPU da NPC, ran nan aka haife ka. Duk ba kwatance ba ne? Sau nawa aka yi yaƙin NEPU da NPC? Ya fi a ƙirga. Abin da kaɗai malamai suka iya ganowa, ya tabbata an haifi Annabi a shekarar da aka yi yaƙin giwaye. Sannan ya tabbata ran Litinin aka haife shi, saboda cewa ran Litinin aka haife shi ta zo a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim da Ahmad suka ruwaito. Amma 12 ga watan Rabi'in Al'awwal ɗaya ce cikin kintace yanki faɗi wanda ainihin aka yi, wanda duk ba su da tabbas. Me yasa ba a kiyaye wannan rana ba a cikin hadisi? Saboda babu wata ibada da aka shar'anta a ciki. Duk abin da yake da rana da aka shar'anta ibada ta musamman, to za a faɗi wannan rana ko da kwatance ne. Yanzu Lailatul Qadari ya zo a cikin hadisi sahihi, Annabi ya siffanta cewa dukkanin daren da zai zama Lailatul Qadari, ranar wannan wunin ba za ta yi zafi ba, gari zai yi sanyi, za a samu ni'ima. Da daddare za a ji silent, za a ji shi tsit, babu haushin karnuka, babu hayaniya, babu abubuwa. Alama ce ta Lailatul Qadari, saboda akwai wata ibada da aka shar'anta a ciki. Ranar 10 ga watan ainihin Almuharram ita ce ranar Ashura, akwai ibada da aka shar'anta ko? To don haka wannan rana kaga an santa. Amma ya zama duk muhimmancin Manzon Allah ba a ruwaito ranar da aka haife shi a cikin hadisi sahihi ba, sai dan dalilin ba a shar'anta komai a wannan ranar ba. Don haka taron maulidi da ake yi, jama'a, ba shi da bambanci, kamar yadda babban shehin garin na ya faɗi a bana a Kaduna, ya ce is nothing other than an equivalence to the birthday. Ya ce ba wani abu ne, kawai daidai da birthday ne da Kiristoci suke yi. Haka babban shehi ya faɗi bana a tashar rediyo, ya faɗi live program. Aka ce, "To shehi, maganar taron maulidi?" Ya ce ba wani abu ne, kawai matsayinsu ɗaya da birthday da ake yi.
To dama addini haka yake, ya uwa, addini guda ɗaya ne. Addini asalinsa umarni ne daga Allah da umarni daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau a himmatu wajen ilmantar da mutane. Shiru da malamai suke yi akan abubuwa a ci gaba da su yakan sa a ɗauka ba laifi. Shi yasa ake son in abu ya faru a riƙa tambihi. Tambihin a yi shi kuma da ladabi da kalmomi masu kyau da mutane za su karɓa. Kamar da muka ambaci cewa Ibn Taymiyyah na cewa yana da kyau masu hana maulidi su kula da kaza da kaza. Wasu ba su san ma waɗannan abubuwan da kake karanta, wasu zancen bidi'a ne, wani ma bai taɓa ji an ce masa bidi'a ba. Ya taso iyaye da kakanni ana yi. Don za ka hana shi, ka hana shi ta hanya mai kyau da zai fahimci abin, ba yadda zai kyamaci maganar ka har ya ce to sai an yi din ba. Domin ba a so mutum ya kai ga sai an yi din. Ana so ya yi reasoning tare da kai, ya fahimta, sai ka ɗora shi akan hanya. A kwantar da hankali kuma a ilmantar da mutane, amma kar a yi shiru. Lalle a faɗa, amma a faɗa kuma ta hanya mai kyau da za ta yi amfani. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara fahimtar da mu, ya tabbatar da mu a hanyar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga aukawa cikin shirka da bid'a, dukkan abin da zai nisanta mu daga hanya madaidaiciya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.